Amma duk wanda ya talauci, shi ya ga dama dama. Duk na farko, na so mutane su san darajar dukiya, darajar kuɗi, martabar kuɗi, domin kashi 98 na rayuwar ɗan adam akan kuɗi take. Kuma kuɗi shine rayuwa. Idan ka bauta wa dukiya shekara 20, za ta bauta maka har abada. Abu na biyu da nake so in gaya muku shine abin da bai faɗe shi a farko ba, amma ƙarshe ya faɗa: iya kashe kuɗi. Kullum tarbiyya matakai uku ne. Ka iya kashe kuɗi shine farko. Shi yasa shi ma ya ce baya kashe kuɗinsa na makaranta. Idan baka iya kashe kuɗi ba, ba za ka zama mai kuɗi ba. Sannan ka iya tattali, sannan ka iya tanadi. In ka iya waɗannan uku, sannan ka je ka nemi kuɗi. Amma idan baka iya kashe kuɗi ba, baka iya tattali ba, baka iya tanadi ba, to ba za ka iya zama mai kuɗi ba, kuma ba za ka yi kuɗi ba. Amma duk wanda ya talauci, shi ya ga dama dama. Da haka wannan abin da aka zo wannan ƙungiya ta yi, in kowa ka gani a inuwa, rana ya sha. Da haka wannan abin da Sufi ya faɗa zai taimaki matasa. Kuma ci gaba da irin wannan, a ɗauko wannan, a ɗauko wannan, a ɗauko wannan, muhimmi ne, saboda har yanzu mutane ba san me kuɗi ba. Shi matashi so yake ya ga Sufi ya yi, ya sa shadda sabuwa kal da hula mai sukari, ya gan shi a mota, ya ga yana jin daɗi, ya ga ƙaton gini. To ka ji wahalar da ya sha. To shi kuma so yake a yau zai kuɗi, dare ɗaya Allah kan yi bature. Shi yasa da yawa yara idan in sun gaji kuɗi, kafin shekaru 5 da mutuwar mahaifin sun zama talakawa, don ba su da ke biyu. Haka ina so gaya muku dai a taƙaice shine dukiya tana da daraja ko ba ta da sa'a. Wanda ya wulaƙanta ta sai ta rama. Salamu alaikum. Amma duk wanda ya talauci, shi ya ga dama dama. Duk na farko, na so mutane su san darajar dukiya, darajar kuɗi, martabar kuɗi, domin kashi 98 na rayuwar ɗan adam akan kuɗi take. Kuma kuɗi shine rayuwa. Idan ka bauta wa dukiya shekara 20, za ta bauta maka har abada. Abu na biyu da nake so in gaya muku shine abin da bai faɗe shi a farko ba, amma ƙarshe ya faɗa: iya kashe kuɗi. Kullum tarbiyya matakai uku ne. Ka iya kashe kuɗi shine farko. Shi yasa shi ma ya ce baya kashe kuɗinsa na makaranta. Idan baka iya kashe kuɗi ba, ba za ka zama mai kuɗi ba. Sannan ka iya tattali, sannan ka iya tanadi. In ka iya waɗannan uku, sannan ka je ka nemi kuɗi. Amma idan baka iya kashe kuɗi ba, baka iya tattali ba, baka iya tanadi ba, to ba za ka iya zama mai kuɗi ba, kuma ba za ka yi kuɗi ba. Amma duk wanda ya talauci, shi ya ga dama dama. Da haka wannan abin da aka zo wannan ƙungiya ta yi, in kowa ka gani a inuwa, rana ya sha. Da haka wannan abin da Sufi ya faɗa zai taimaki matasa. Kuma ci gaba da irin wannan, a ɗauko wannan, a ɗauko wannan, a ɗauko wannan, muhimmi ne, saboda har yanzu mutane ba san me kuɗi ba. Shi matashi so yake ya ga Sufi ya yi, ya sa shadda sabuwa kal da hula mai sukari, ya gan shi a mota, ya ga yana jin daɗi, ya ga ƙaton gini. To ka ji wahalar da ya sha. To shi kuma so yake a yau zai kuɗi, dare ɗaya Allah kan yi bature. Shi yasa da yawa yara idan in sun gaji kuɗi, kafin shekaru 5 da mutuwar mahaifin sun zama talakawa, don ba su da ke biyu. Haka ina so gaya muku dai a taƙaice shine dukiya tana da daraja ko ba ta da sa'a. Wanda ya wulaƙanta ta sai ta rama. Salamu alaikum. Amma duk wanda ya talauci, shi ya ga dama dama. Duk na farko, na so mutane su san darajar dukiya, darajar kuɗi, martabar kuɗi, Domin kashi 98 na rayuwar ɗan adam akan kuɗi take. Kuma kuɗi shine rayuwa. Idan ka bauta wa dukiya shekara 20, za ta bauta maka har abada. Abu na biyu da nake so in gaya muku shine abin da bai faɗe shi a farko ba, amma a ƙarshe ya faɗa: iya kashe kuɗi. Kullum tarbiyya matakai uku ne. Ka iya kashe kuɗi shine farko. Shi yasa shi ma ya ce baya kashe kuɗinsa na makaranta. Idan baka iya kashe kuɗi ba, ba za ka zama mai kuɗi ba. Sannan ka iya tattali, sannan ka iya tanadi. In ka iya waɗannan uku, sannan ka je ka nemi kuɗi. Amma idan baka iya kashe kuɗi ba, baka iya tattali ba, baka iya tanadi ba, to ba za ka iya zama mai kuɗi ba, kuma ba za ka yi kuɗi ba. Amma duk wanda ya talauci shi ya ga dama dama. Da haka wannan abin da aka zo wannan ƙungiya ta yi, kowa ka gani a inuwa rana ya sha. Da haka wannan abin da Sufi ya faɗa zai taimaki matasa. Kuma ci gaba da irin wannan, a ɗauko wannan, a ɗauko wannan, a ɗauko wannan, muhimmi ne. Saboda har yanzu mutane ba san me kuɗi ba. Shi matashi so yake ya ga Sufi ya yi ya sa shadda sabuwa kal da hula mai sukari, ya gan shi a mota, ya ga yana jin daɗi, ya ga ƙaton gini. To ka ji wahalar da ya sha. To shi kuma so yake a yau zai kuɗi, dare ɗaya Allah kan yi bature. Shi yasa da yawa yara idan in sun gaji kuɗi, kafin shekaru 5 da mutuwar mahaifin sun zama talakawa, don ba su da ke biyu. Haka ina so gaya muku dai a taƙaice shine dukiya tana da daraja ko ba ta da sa'a. Wanda ya wulaƙanta ta sai ta rama. Salamu alaikum.